Littafin Soyayya a Birnin Sarajevo, awa 48 a zirin Gaza, garkuwar Iraki, kundin bala. Wannan shine kashi na biyu na nasarori da Tufanar Aqsa ya samu tun bayan ƙaddamar da hari. Babban nasara da harin da Tufanar Aqsa ya samu shine wannan ne karo na farko da ya zamana Falasɗinawa sun iya haddasa mutuwar Yahudawa har mutum 2,500, wanda kafin nan sama da shekara 75 kullum kashe su ake, kullum su ake kashewa da 'ya'yansu da jikokinsu, matansu da 'ya'yansu da ƙanne da yara da manya da kowa. Sai nasara ta biyu shine sun yi nasarar kama mutum 250, wanda ya hada da sojoji, kwamandojin sojoji da sojoji da masu leƙen asiri da kuma fararen hula, wanda waɗannan mutanen da suka kama da shine za su yi yarjejeniya a saka musu 'yan uwansu da aka kama sama da 10,000, waɗanda ake azabtar da su a cikin kurkuku daban-daban na Isra'ila. Nasara ta uku shine wannan ne karo na farko da ya zamana sama da Yahudawa miliyan sun zama sun rasa matsugunai, kamar yadda suke haddasa wa Falasɗinawa sama da shekara 75 tun daga 1917 a Balfour Declaration ake ƙwace Falasɗinawa gurarensu, wuraren sana'a, wuraren kwanansu, gonakinsu da sauransu. Wannan karin sun yi nasara, su ma yadda suke guje-guje, su ma haka suke wannan guje-gujen. Sai nasara ta huɗu shine wannan ne karo na farko da Falasɗinawa suka iya samu suka ɗora hannunsu a kadara mafi tsada a wurinsu da kuma wajen Yahudawa, to shine bayanai suka riƙe rumbun bayanansu da ake tattarawa na sirru da hanyoyin da ake bin wannan bayanan da mutanen da suke haɗa baki da su Yahudawa suke cin amana 'yan uwansu, dukkaninsu a cikin wannan sun same sun ɗauki kwamfuta gaba ɗaya sun Gaza da ita. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Wannan ne ya saka lokacin da Yahudawa suka kai hari Gaza suka rasa yadda za su yi, saboda ba su da asset, wato hanyoyin da suke bi su kai farmaki ko a kashe wani, a kashe wance, a ruguza waje kaza, sai zamana babu, sai dai ana kai hari ne kawai a ido a makance, saboda masu kawo labarin an katse hannuwansu. Sai nasara ta biyar shine wannan ne karo na farko da ya zamana Falasɗinawa su ne suka kawo kora, ba farmaki a kawo musu yadda aka saba ba. Tun 1978 kullum korarsa ake, a ƙwace musu filaye, a ƙwace musu gidaje. Ba su taɓa irin wannan nasara sun kai farmaki irin wannan ba sai wannan kara. Sai nasara ta biyar shine sun rushe tunanin da Yahuda suke da shi cewa su invisible ne, wato su gagara ba ne, ba wani wanda ya sai taɓa su. Abinda suka same shi tun a lokacin 1967, yaƙin Yom Kippur, yaƙin kwana 6, wanda suka tarwatsa rundunonin ƙasashen Larabawa, suka kuma mamaye wurare da dama. Tun a lokacin suke ganin cewa ba wanda ya taba su. Abu na farko da aka yi shine 2006 Hezbollah sun yi nasara, sun kauda wannan tunanin nasu har suka kore su da kudancin Lebanon. Amma ba su taɓa tunanin cewa Falasɗina za su iya musu wani abu ba, ya zama sun katse musu hannuwa sun kasa wani abu, sai wannan kara. Wannan tunanin da suke cewa su ba gagara ne, an kauda shi, an karya lagonsu. Sai na bakwai shine an kware fuskar sakafa da Turai, wato civilization na Turai, da suke cewa su masu kare haƙƙin ɗan adam ne, su masu kare demokuraɗiyya ne, su masu rajin kare ɗan adam ne. Sai zamana ba haka ba ne. Sai zamana duk wannan kashe kashe da ta'addancin da Bani Isra'ila suke yi, su ne suke ba su makamai, su suke ba su kuɗi, suke ba su kayan aiki, suke ba su goyon baya. A Majalisar Ɗinkin Duniya kuma su suke hawa matsayin da ake cewa veto, wato to suke hawa kujerar naƙi idan za a ɗauki mataki a kansu. To sai zamana cewa duk ƙarairayi ne suke wa mutane. Sai na shida, na takwas kuma shine sun yi nasara, Tufanin Aqsa ya nasarar ruguza wani shiri da ake ce masa normalization plan ko kuma Abrahamism, wato shiri ne da Amerika ta tsara shi wanda ƙasashen yankin Larabawa gaba ɗaya za su zo su buɗe hulɗar jakadanci da Isra'ila, su ci gaba da kasuwanci da komai, sannan kuma su ƙulla abin da ake kira security pact, wanda yake zai ba su dama su kai wasu ma hari.
Tare da Isra'ila, wato duk wanda Isra'ila take jin haushinsa za ta yi amfani da ƙasashen Musulmi, ƙasashen Laraba kuma ta kai masa hari. To wannan shirin an ruguza shi. Sai kuma abu na tara, nasarar da aka samu shine wannan dufanar aka sa ya ruguza shirin da ake kiransa Deal of the Century. Wato shi a wannan shirin shi ma zai zama na an yi kowace ƙasa kuma ta zo ta kulla hudar jakadanci tsakaninta da Isra'ila, ita da ita za su ci gaba da hudansu da komai nasu. Za a rufe magana Gaza, ba wata ƙasa da za ta yi wani abu ta ce ai Gaza kaza, ai Gaza kaza. Wannan shirin wanda shine ake cewa Laraba za su ba da Gaza a ba su kuɗi, wato za a kulla hudar jakadanci da kulla kasuwanci tsakaninsu da ƙasar Laraba. Kwana 7 rage ƙasar Saudiya ta saka hannu akan wannan shirin, aka kai wannan harin wanda ya ruguza wannan shirin. Sai nasara ta 10 shine an cire musu tunanin cewa za su kafa Isra'ila babba ko kuma Greater Israel ko Israel Akbar. Suna da wani shiri a Zionism, suna da wani shiri cewa za su kafa da wata ƙatuwar ƙasa wacce ta mamaye har Maka da Madina, saboda suna cewa Maka a Madina birnin su ne, Annabi ne ya kore, saboda haka suna da shirin mamaye shi. Wannan shirin ya hada da mamayar ƙasar Misra da mamayar ƙasar Saudiya da ƙasar Iraki da ƙasar Jordan da ƙasar Lebanon. To wannan shirin shine suke cewa Isra'ila babba. Amma wannan harin da aka yi musu ya zama ita kanta Isra'ila ta yanzu ma ta shiga cikin hatsari, domin tana cikin siraɗi ne, za ta ɗore ko ba za ta ɗore ba. To yanzu ƙoƙarin da ake yi su yi ma ƙoƙarin yadda za su yi ga cewa ta ɗore shine tunanin su. Dan haka an ruguza musu tarin samar da Isra'ila babba. Sannan kuma nasara ta 11 da dufanar aka sa ya samar shine an cusa musu gaba da ƙiyayya tsakankanin su. Haka da fararen hula da gwamnati rigima kullum kullum, zanga-zanga ake yi ana cewa Netanyahu ya sauka, ya gaza. Sannan kuma akwai rashin jituwa tsakanin gwamnati da sojoji da rundunar soja, akwai kuma rashin jituwa tsakanin rundunar soja da rundunar tsaro. Ko jiya Talata, a jiya Monday, wani daga cikin rundunar soja na Isra'ila na leƙen asirin Isra'ila ya ajiye aikinsa cewa sun gaza. To kullum haka, ko da zama za a yi wani lokacin sai za su zama na cabinet, sai kaga wani ɓangaren ya ƙi zuwa saboda ba sai da policy ɗin da gwamnati take kawowa ba. Ko a ce za a Amerika ta zauna da su, sai ga wani bai zo ba. To ba taɓa samun wannan yanayi da ya zama an cusa gaba da ƙiyayya tsakanin su ba sai wannan karan. Sai nasara ta 12 shine tsarin farfaganda na duniya da Yahudawa suke amfani da shi ina kawo tunanin da suke so shine tunani abin da suke so a gani haka za a gan shi. To shi ma wannan ya ruguje ta amfani da social media. Mutane suna ɗaɗɗauko hotunan abin da suke faruwa suna yatsa duniya. Saboda haka ma Isra'ila ta mai da hankali wajen kashe 'yan jarida, domin wannan 'yan jaridan da suke ɗauko labarai suna watsa shi a duniya sai bayyana ainihin hakikarsu, mutane suka gansu a duniya tsirara, aka ga ashe wasu 'yan ta'adda ne, masu kisan jarirai ne, masu kisan mata ne. To sai zama na tunanin duniya ya sauya, wanda aka ci sa a yaƙin da ake cewa social media wa. Saboda haka yanzu mutane ba sa tunanin cewa za su samu labarin sai daga CNN ko daga wasu manyan-manyan ko VOA ko BBC. A'a, mutane suna komawa ne daga alternative media, domin nan ne suke ganin suke da labari na hakika na abin da yake faruwa. Sai abu na 13 shine an dawo da dufanar aka sa ya dawo da maganar Falastinawa tsakankanin ƙasashe. Kafin wannan lokacin an daina maganar Falastinawa, maganar two state solution an aje ta, maganar Falastinu ya za ta kasance an aje ta, kawai lokaci ake jira a daina magana ta kwata-kwata. To wannan harin ya dawo da maganar cikin Majalisar Ɗinkin Duniya ne, a EU ne, ɓangaren China ne, a BRICS ne, ko ina. Yanzu abin da ake cewa shine dole ne, dole dole a samo da Falasɗina ƙasarsu ta kansu, dole ne a koma kan maganar two state solution. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce, dawo da maganar Falasɗinu a tsakanin ƙasashe. Sai na 14 shine ya dawo da ruhi na jihadi a tsakankanin musulmi, ƙasashen musulmi. Kafin nan mutane suna ganin cewa ai jihadi ya ma huce, lokacin jihadi ya wuce. To amma wannan harin sai nuna ainihin jihadi shine, kuma ainihin jihadi shine amsa, shine hanya mafita ta kwato Kudus da kuma 'yantar da Falastinawa. Kafin wannan harin 'yan Qassam Brigade sun zauna ne suna ƙarƙashin ƙasa, suna salloli, suna azumi, karatun Qur'ani, wasu haddace Qur'ani, sun samar da tarbiyyar ruhi wanda shi ba su ƙarfi da kuma nasarar da suka iya kai wannan farmakin suka yi nasara a kansa. Kuma shine ba su ƙarfi suka tsaya suka tunkari Bani Isra'ila dukkan azabar su da suke ruwan wutar da suke, ba su yi saranda ba, sun ba da ran saboda Allah domin su yanto 'yan uwansu, su yanto su kuma kare mutuncinsu. To yanzu sai mutane suke tunanin cewa eh, lalle haka ne, jihadin nan shine mafita, shine kuma hanyar da za a kwato Falastina da masallacin Qudus.
Sai na 15, Tufanul Aksa ya jawo an samu haɗin kai tsakanin al'ummomi daban-daban, da Musulmi da waɗanda ba Musulmi ba. Larabawa gaba ɗayansu sun dawo suna tunanin yaya ne yaya makomar Falastinu. Amma kafin wani lokacin suna sha'anin gabansu ne kawai. Yanzu kawai gwamnatocinsu ne ba su da ra'ayi, amma talakawa suna da wani ra'ayin. Sannan ƙasashen Turai su ma mutane ga nan suna ta zanga-zanga ko ina ko ina a Turai, America, kullum ana yi da zanga-zanga mai yawan gaske, ana cewa "From Palestine must be free from river to the sea." Sai na 16, wannan kuma ya nuna yadda Musulunci yake ɗaukan, yake mu'amala da fursunoni. An san yadda Yahuda suke gallaza a Falasɗina, suke kashe su a cikin kurkukunsu. Ba wani fata, duk wanda idan aka garkame shi shikenan. Wasu tun suna yara yan shekara 7 har suka tsufa, har suka mutu a cikin kurkukun, suna shan azaba kala kala. To amma wannan lokacin da aka yi takaitacciyar tsagaita wuta, an ga yadda Yahudawan da suke hannun Falasɗina aka sake su, suna murna, suna farin ciki. Wasu hakuka suke za su rabu da waɗanda suka tsare su. Wata mata rubuta dogon wasiƙa tana yawa wani kwamanda godiya irin yadda yawa yarta da irin duk abin da take buƙata ya bata, duk abin da suke buƙata. Kuma suka ce an haɗa su da mata likitoci wanda suke lura da lafiyar su, suke ba su duk abubuwan da suke so. Duk wani abu da mace take buƙata akwai shi, sun tanadi komai suna ba su. Sun yi musu godiya kuma sun yi alhinin rabuwa da su. Wannan ne shine ya nuna yaya Musulunci ya ɗauki fursuna, amma sakamakon akasin haka ake gani daga wajen Yahudawa. Wannan ya nuna wa duniya cewa ga menene.